Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon wannan shiri, ina mana addu'a da kuma fatan alkhairi, sannan ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shirin da ya gabata mun yi magana ne akan wasu hukunce-hukunce da ke da alaƙa da itikafi. Yau kuma in Allah ya so za mu ci gaba da yin bayani akan wannan a ibada mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Mun yi magana akan hukuncin itikafi da kuma inda ake yinsa da kuma abubuwan da aka yaddamma mai itikafi ya yi da kuma abubuwan da ya kamata ya shagalta da yinsu. Insha Allahu a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Lokacin da ake yin itikafi, mafi ƙarancin lokaci na itikafi shine mutum ya zama dare da yini. Wannan shine lokaci mafi ƙaranci a bisa abin da yake mai rinjaye a mazhabanmu. Amma kuma abin da ya fi kyau shine mutum ya yi kwanaki 10. Kwanaki 10, ma'ana goman ƙarshe na watan azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi. Idan zai shiga itikafinsa, yaushe zai shiga itikafi? Muka ce zai shiga itikafi ne lokacin faduwar rana, don ya samu cikakken dare na wannan a daren da zai shiga itikafi, ya zama ya samu cikakken dare da yini ba tare da wato ya tauye wani abu ba. Lokacin da zai fita kuma, zai fita wurin itikafinsa ne bayan ya gama, bayan faduwar rana. Zai shiga bayan faduwar rana, sannan kuma ya fita shi ma ran da ya yanke cewa zai fita, shi ma bayan rana ta faɗi kafin ya fice. Sai dai An sowa wanda zai yi itikafi, in har kwanaki da zai yi itikafi zai kai har ƙarshe, to an so masa da ya zauna a nan inda yake itikafi, daga nan ya wuce zuwa masallacin idi ba tare da ya dawo gida ba. Daga nan masallaci inda yake itikafi ya wuce zuwa masallacin idi kafin ya koma gida. Wannan haka aka fi so. Amma in dai masallaci da ke yin itikafi a ciki ba sa barin a zauna ran da aka ga wata, ba za su bar mutum ya zauna a cikin masallacin ba, shikenan. In gari in an ga wata sai ya koma gida, daga gida kuma sai ya tafi masallacin idi. Komai yana da wato sharaɗi. Sharuɗan itikafi na farko shine niyya. Ya zama mutum ya yi niyyan yin wannan ibadar a saboda Allah, sannan kuma ya lizimci masallaci. Sharaɗi na biyu shine azumi, wanda malamai mafi rinjaye sun tafi akan cewa azumi sharaɗi ne wa itikafi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan itikafi da yi babu wanda baya azumi a ciki. Itikafin da ya yi gaba ɗaya yana azumi. Ba a hikaito daga kowane wato ko da sau ɗaya ya yi itikafi ba tare da azumi ba. Har azumin da ya biya, har itikafi da ya biya na Shawwal ya yi azumi. Sannan abin da zai ƙarfafa wannan shine hadisin da aka ruwaito daga wurin Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa la itikafa illa bi siyam, babu itikafi sai tare da azumi. Don haka ya zama wajibi ga wanda zai yi itikafi ya zama ya yi azumi, domin azumi sharaɗi ne na ingancin itikafi. Sharaɗi na uku kuma shine shagalta da ibada gwargwadon iko, dare da rana. In mutum ya ɗan gaji yana saurarawa, daga baya kuma sai ya ci gaba da yin ibadarsa. Don haka wato abin da ake buƙata wurin wanda zai yi itikafi shine ya cike lokacinsa da ibada, ba tare da ya sarayar da wani lokacinsa zuwa abin da ba na ibada ba. Abubuwan da suke ɓata itikafi kuma, abubuwan da suke ɓata itikafi sun haɗa da na farko, saduwa da iyali. Saduwa da iyali yana daga cikin abin da ke ɓata itikafi. Allah Maɗaukaki sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kar ku kusanci iyalanku Alhali kuna cikin masallaci kuna itikafi. Don haka kusantan iyali wato ya haramta ga wanda yake yin itikafi. In ko mutum ya kusanci iyalinsa alhali yana cikin masallaci yana itikafi, to itikafinsa ya ɓace. Abu na biyu shine kusantan iyali ta hanyar wasa, wasanni ko runguma ko sumbata. Duk wannan yana daga cikin abin da aka hana wanda ke cikin itikafi ya yi. Allah Maɗaukaki sarki ya ce, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kar ku kusance su, ma'ana matanku kenan, alhali wa antum akifuna, alhali kuna masu itikafi a cikin masallaci. Kaga a nan aka ambaci masallaci don ya nuna mana cewa itikafi ba a yin sa sai a cikin masallaci. Daga cikin abin da ke ɓata wato itikafi shine ridda. Inda a ce mutum yana cikin itikafi sai ya yi ridda, Allah ya kiyaye mu ya kare mu, ya yi ridda ya bar addinin musulunci, to nan ma itikafinsa ya ɓace, tunda dai gaba ɗaya ɗungurungum ɗin addinin ɗin ne ya bari gaba ɗaya. Saboda haka ya rusa dukkan aikinsa, wanda daga ciki akwai wato wannan akwai itikafin. Na huɗu akwai wato buguwa. Idan mutum ya sha abun maye, in ya sha wani abu na maye har ya bugu, nan ma itikafinsa ya ɓace. Hakanan ya fita daga cikin inda yake itikafi ba tare da wani uzuri da muka ambata a can baya ba. Haka kawai mutum ya fita ba tare da neman wato abinci ko kuma don ya ci abincin, ko kuma ya fita misali zuwa buƙata ta ɗan adam na ya zaga don tsarki, ko kuma a'a ya fita masallaci don rashin lafiya. Duk waɗannan abubuwan wato in dai ya fita ba da waɗannan uzurirrikan ba, kamar a ce ya fita kawai zai tafi yawo, ko kuma ya ce a'a bari ya je ya sha iska, ko kuma ya ce bari ya je kasuwa kawai ya je ya zaga, ko ya ce bari ya je ya gaida wani ya dawo, to wannan duk abu ne da yake ɓata azumi. Idan ko mutum ya yi mafarki a cikin masallaci fa, ta yiwu mutum yana cikin itikafi sai ya yi mafarki har mani ya fito masa, to a nan sai ya yi maza ya fita daga masallaci ya je ya yi wanka. In ma zai canza kayansa sai ya canza kayansa ya dawo inda yake itikafi. Shi mafarki ba shi ya aikata ba, ai abu ne wanda ya zo masa da ya fi ƙarfinsa, babu yadda zai yi. Don me? Don ba a kama mutum da abin da ya aikata a cikin bacci. Saboda haka wato in dai mafarki ya yi zai je ya yi wanka, amma da farko tukuna ya yi maza ya fita masallaci. Don me? Don ba zai zauna a cikin masallaci alhali yana cikin janaba ba. Daga cikin abubuwan da zai bata yake bata wato itikafi shine kamar misali a zo a ɗaure mutum yana cikin itikafi, a zo a kama shi a kai shi a je a ɗaure. To wannan ɗaure shi da aka yi ya ɓata azumi, ya ɓata wato itikafinsa. Don me? Ya samu yankewa.
Sannan fadawa a cikin wato manya-manyan saɓo, kamar misali ƙazafi. Mutum yana cikin itikafi ya yi wa wani ƙazafi, ko kuma ya je ya fada ya yi sata ko kisan kai. To duk waɗannan wasu malamai suka ce yana daga cikin abin da zai ɓata itikafin mutum. In har ya faɗa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to itikafinsa ya yanke, sai dai in zai sake jaddada wata niyya ya shiga sabo. Amma wannan wanda ya aikata waɗannan abubuwan a ciki, su kam sun zama dalilin wato lalata shi wannan a itikafin. Mun yi nuni a baya cewa yana daga cikin manya-manyan wato dalilai na yin itikafi, banda batun da muka yi na ƙoƙarin gyara zuciya da miƙar da ita zuwa ga Allah, akwai kuma wato neman daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri dare ne guda ɗaya cikin darerakin wato 10 ga watan ƙarshe, goman ƙarshe na watan azumi. Wannan daren Allah ya saukar da sura musamman don bayani akan wannan daren, inda ya ce a cikin surar Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri ga wanda ya samu dacewa na yin ibada a ciki kuma aka karɓi ibadansa, to khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000, wato abu kamar ya yi ibada ne na watanni 1000, balma ya fi ibadan watanni 1000 a wurin Allah. Kawai mutum ya samu dacewa da wannan daren guda ɗaya ya fi wato ibadan da zai yi a cikin watanni 1000. Idan kai lissafi wata 1000 shekaru nawa ne a ciki? Kaga kowace shekara muna da wata 12. Nawa za ka fitar a cikin wata 1000? Za ka samu aƙalla shekara 83 da ɗoriya a kan wato ibada na dare guda. Kaman a ce an ƙara maka ne shekaru 83 a kan rayuwarka, alhali ga kanan kana cikin lokacinka, kuma la'alla in Allah ya ja kwana za ka sake ganin wasu shekarun nan gaba. Ashe ya zama wajibi ga duk mai hankali da ya mai da hankali wajen ƙoƙarin gina lahirarsa, ya san cewa fa kome daɗin daɗewa, kome daɗin daɗewa a wannan rayuwar dole ne akwai radda za a barta. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Ka ribaci lokacin da kake da lafiya kafin fa ka rasa lafiya. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka.
A hadisin farkon sai ce igtanim khamsan qabla khamsin, igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin wasu abubuwa guda biyar su kasance. Shababaka qabla haramik, ka ribaci ƙuruciyarka kafin tsufarka. Don ko in tsufan nan ta zo, to tabbata ga kan nan dai kana rayen, amma wani abun kana ji kana gani ba za ka iya yinsa ba. Igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, da samunka kafin rashi. Ka ribaci samunka, ka yi amfani da samun da kake yi kafin ka rasa. Wasu hataka qabla maradik, hakanan da lafiyarka kafin ka yi rashin lafiya. Wa sihataka qabla saqamik wa hayataka qabla mautik, hakanan da rayuwarka kafin kuma mutuwa ta zo. Don haka yake wajibi akan mutum idan ya samu wa irin waɗannan damammaki da ladansa zai ƙaru, to kar ya yi sakaci, ya mai da hankali sosai a kai, ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari ya ribaci lokacinsa, ya ribaci wato rayuwarsa, ya ribaci lafiyarsa, ya ribaci samunsa, ya kuma ribaci ƙuruciyarsa tun kafin waɗannan abubuwan la'alla in rayuwa ta ja da shi ya so ya aikata wasu abubuwan da yake aikatawa a da su gagara. Ka duba mana, shekara 83 a cikin ibada lokaci guda, wannan ba ƙaramar riba ba ce. Allah ya sa mu dace. Sannan shi Lailatul Qadrin, kamar yadda muka ce, Allah ya ɓoye saninsa takamaimai, ba za ka iya cewa ga ranar Lailatul Qadrin ba, amma dai ya kasance an fi rinjayar da kasancewansa cikin goman ƙarshe. Sannan a cikin goman ƙarshen an fi rinjayar da cewa yana cikin darerakin ɗaiɗaiku. Saboda haka sai ka ja ɗamara wajen yin ibada don wato cimma wannan daren, ta yadda za ka ƙara wa rayuwarka albarka. Domin wannan shi ake cewa albarka a rayuwa. Mutum ya rayu ɗan lokaci kuma gashi ya tara ladaddaki masu yawa. Allah cikin hikimarsa ya ɓoyar da wannan daren don mutane su himmatu wajen wato neman wannan daren, su himmatu wajen neman wannan daren.
Su yawaita yin ibada. Ba komai ba ne. Da Allah ya so sai ya ce mana Lailatul Qadri darensa kaza ne, a daren kaza ake samun Lailatul Qadri. To da kuwa ka gani kowa ya bar ibadan da yake yi sai a wannan daren. To amma don a ƙarawa wato masu ƙoƙari ƙoƙari ya sa aka ɓoyar da wannan, ta yadda kowa zai yi ƙoƙarin ya yi rige-rige na samun alkhairai da ke cikin ƙarshen wannan wata. A sanadin haka ne ya sa yake da muhimmanci ƙwarai ga wanda yake da lokaci kuma ba tare da ya tauye haƙƙin waɗanda ya wajaba ya kula da su ba, kamar 'ya'yansa ko iyalinsa, ba tare da ya bar su a cikin wato yanayi na rashin kulawa ba. In har zai iya kulawa, zai iya samun wanda zai kula masa da iyalansa, shi kuma ya je yana itikafi, to babu laifi. Amma har in zai bar iyalansa cikin wani irin yanayi, misali a ce 'ya'yansa suna zuwa makaranta, shine mai kai su, ta yadda in ya tafi itikafin nan yaran za su zauna a gida, ko kuma a'a, in ya tafi gidan nan, in ya tafi itikafin nan babu mai zama da yaran nan a gida, la'alla iyalinsa ba ta nan ko ba ta da lafiya, ko kuma babu wanda zai kula da yaran nan wajen kaiwansu da kawowansu. To kaga irin waɗannan duka ya wajaba a kan mutum ya riƙa yin lissafi, ya duba menene yake wajibi a kansa. In har kulawa da iyalin in ya tafi babu wanda zai kula da su, to wannan shine abin da ke wajibi a kansa, ya tsaya kula da yaransa da iyalansa, ya mai da hankali wajen tarbiyyansu. Wannan shine wajibi. Zuwa itikafi kuma wannan sunna ne. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan.